Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da taskar al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama domin jin martanin Arewa 24 akan waɗanda suka buƙaci wato a cire jaruma Safara'u daga cikin fim ɗin Kwana 90. Arewa 24 bayan tumɓullo wannan bidiyo da aka ga baiwar Allah wato jaruma Safara'u cikin yanayi na tsiraici, wato bidiyon ta na ɗan daƙiƙu ƙalilan, abin ya tada tarzoma kamar yadda ya faru da jaruma Maryam Booth. To daga bisani al'umma suka ringa rubuce-rubuce da ƙorafe-ƙorafe ga gidan talabijin ɗin na Arewa 24 akan cewa a cire wannan yarinya daga cikin wannan fim na Kwana 90. Tun a wancan lokaci wato gidan TV na Arewa 24 bai ce ofan ba, bai kuma ce ƙala ba. Sai 'yan kwanakin nan gidan TV ya yi martaninsa ga al'umma waɗanda su ne suke kallon wannan tasha da kuma shirye-shiryensu. Ga abin da gidan TV na Arewa 24 suka ce game da ƙorafin da al'umma suka shigar na game da a dakatar da ita daga fitowa a cikin fim ɗin Kwana 90. Riga mun kammala ɗaukar Kwana 93 tare da jaruma Safiya wato Safara'u. Asali ma muna kan tace hotunan fim ɗin ne bidiyon ta ya fito, sai jama'a yi mana uzuri a kalla da ita saboda ba za mu iya komawa mu sake ɗaukar ɓangaren ta ba saboda ƙarancin lokaci da kuma kuɗaɗen da za mu yi asara. Martanin Arewa 24 bayan ɓullar bidiyon tsaraici na Safara'u Kwana 90. To jama'a, kun ji martanin Arewa 24 game da ƙorafe-ƙorafenku gare su akan cire Safiya wacce aka fi sani da Safara'u a cikin fim ɗin Kwana 90. Yanzu dai al'amarin ya dawo daga gare ku, sai abin da kuka ƙara cewa shin za ku yi musu uzurin ko kuma shin kuna ganin bai kamata a karɓi uzurinsu ba. Idan dai har ba ku manta ba, wato jaruma Safara'u ita ma kamar yadda ana cikin kwamacalar fitowar bidiyon Maryam Booth, wato a daidai wannan yanayi ita ma can aka hango nata bidiyon tsaraicin yayin da take ɗaukan kanta a cikin duhu, wato aka sake shi a duniya, wanda wannan shi ma bidiyo shi ya ɗauki hankalin mutane daga kan kacaniya da hayaniyar bidiyon Maryam Booth zuwa komawa ga bidiyon Safara'u. Duk da kasancewar a farkon bayyana bidiyon jarumar ta ƙaryata ta kuma ce ƙage ne da sharri ake so a yi mata, amma daga bisani bayan ƙididdiga da bincike an tabbatar da cewa wannan bidiyon nata ne kuma ita take ɗaukan kanta, duk da wasu sun ce wato ta ɗauki kanta ne da nufin turawa wani saurayinta, wanda hakan ya zama matsala ko kuma mu ce cikas wanda ya bayyana a idon duniya, wanda mutuncinta ya yi raurawa kuma za mu iya cewa ya zube a idon mutane, wanda ta ringa yin da na sani, wanda kuma Hausawa kan ce da na sani ƙeya ce. To jama'a, ga dai al'amarin da ya wakana ga su masu kallon Arewa 24, wanda yanzu su kuma suka ga ba za su iya jure kallon hoton Kwana 90 tare da wannan jaruma ba, don haka suka nemi a ɗauke ta cak daga cikin wasan Kwana 90 a kawo wata daban mai mutunci ba ita ba. Amma dai ga martanin Arewa 24 ɗin na cewa bakin alƙalami ya riga ya bushe, sakamakon sun rigaya sun ɗauki shirin kashi na uku da wannan jarumar, kuma hakan zai ja musu asara gami da ɓata musu lokaci. Amma dai sun buƙaci da ku yi haƙuri. Amma sun buƙaci al'umma da su yi haƙuri cewa a shauran shirye-shirye da za su yi na gaba daga na huɗu zuwa na sama na Kwana 90 ɗin bai zama lalle a ga fuskar jarumar ba, sabida wannan abin kunya da ta aikata.
Su ma kuma gudun dai asara da kuma gudun ganin cewa babu lokaci, shi sa dole ba za su iya sake hoton da aka riga aka ɗauka da ita ba.